Saboda yardan Ubangiji akan abin da kike kai. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fita don ya tafi neman ilimi, mala'iku ne suke shimfiɗa kafaɗun abin nan, fuka-fukinsu, kina takawa kina tahowa. Idan kika wuce dutse, kika wuce ruwa, kika wuce itace, sai ce Allah ya miki albarka. Idan kika wuce kogi, in akwai kifi a ciki ko wata rijiya, shi ma kifin da ke cikin kogin sai ce Ladidi, Allah ya miki albarka. Ko kuma in ce Aisha, don na fi son Aisha, sai ce Aisha, Allah ya miki albarka. Eh, kina wucewa saboda me? Saboda yardan Allah akan hali hanyar da ke kama kike tahowa. Yanzu misali, gwamna idan zai zo guri, ba kya ga misalin ko a jirgi ko a gun taro sai a shimfiɗa wani kafet mai kalan ja? Saboda me? Saboda girmama shi da bashi daraja. To ke ba ma kafet wannan tsumman ba, fuka-fukan mala'iku na Allah ake shimfiɗawa kina takawa. Ba nan ya tsaya ba, idan kin taka kafa ɗaya lada, kin taka na biyu a rage miki zunubanki. Dan Allah, mutum zai bar wannan lokaci ya wuce shi? Mutum zai yi asaran wannan dama? To ina kwadaitar da ku, duk inda ake karantar da abin da yake na alheri, in dai Allah ya baki dama, mai gidanki Allah ya azurta ki na arziki ne, to kada ki yi kasala, kada ki lalace, kada ki makala gida.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Kin ga Alaramma ya kawo mana shaida cikin Alkur'ani inda mala'ikun Allah suna wa waɗanda suka yi imani suke ayyuka nagari, mala'iku suna musu addu'a, mala'iku suna nema musu gafaran Allah, mala'iku suna nema musu Allah ya tsare su daga me? Daga azaban wa? Wuta. To yanzu yar uwa, dan Allah ba za ki sha'awan cewa dalilin tahowanki wajen karatu, ki kyautata niyanki, ki fito domin Allah, ki zo domin Allah, ki zauna a gurin, a hanya ma dabbobi da wanda kika sani da wanda biki sani ba suna ce Allah ya gafarta miki, Allah ya miki rahama, Allah ya gafarta miki, Allah ya miki rahama. Sannan idan kika zo gurin ma da ake karantar da Alkur'ani kika zauna, mala'iku za su zo su kewaye gurin, su kasance tare da ku har a zauna har a tashi, suna roƙa miki Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya miki rahama. Wannan gurin wasa ne? To da kamata yi musa gate ne, a ce imam ya ce a sa gate, wanda duk zai zo wannan gurin sai ya biya 10,000. Saboda wannan gurin abin da fadar sarkin sarakuna na Najeriya ba zai baki ba, wannan majalisi za ta baki. Ɗakin shugaban ƙasa falonsa, ɗakin gwamna, ɗakin wa ba zai baki albarka da gurin da ake karantar da addini zai baki ba. Amma yanzu da Allah, idan aka ce yau da asuba an faɗa ana son ki ƙarfe dot ƙarfe 8 a gidan gwamnati, da Allah ƙarfe nawa za ki fita? Wata ko wanka ba za ta yi ba, ko wanka, saboda kar ta shiga ma sabulu ya kada ita. Wata ma za ta ce a can za ta kwana a Jos, don tana ga awa 2 ma ba zai iya kai ta ba, saboda kar ta makara. Saboda me? Tana tunanin za ta samu me? Za ta samu duniya. To nan abin da za ki samu shine abin da a duniya babu shi. Ita ce me? Ita ce aljannar Allah. To ina zuga ku, ina kwadaitar da ku, ina tunatar da ku irin wannan dama da kuke samu, karki bari kina asaransa. Wallahi mai zuwa makaranta, mai zuwa wajen da ake koyar da addini, ko zai zama ruɗaɗɗe da rikitacce, ba zai zama kamar wanda yake cike da jahilci ba. Shi jahilci ba a auna shi da komai. Yadda kika san wato wuta da ruwa ba sa haɗuwa, haka jahilci da ilimi ba sa haɗuwa.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Allahu akbar.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين
لا يعلمون؟
إنما يتذكر
أولو الألباب.
Allahu akbar. To Allah ya saka wa alarama da alheri. To saboda haka ina daɗa jaddada muku, ku daɗa ɗoruwa akan wannan dama da Allah ya baku, ku riƙa zuwa gurin da ake karantar da ku alheri.